Allah saka alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 8 ga watan 1 na hijirar musulunci, shekara ta 1447. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu da dukkan alkhairin da ke cikin wannan shekara. Abubuwan da suke dan fara firgita mutane na rashin ruwa a waɗansu wurare, Allah ka tausaya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da dukkan alkhairin da ke cikin shekara da wanda yake bayanta, ya kuma kare mu daga sharrin da ke cikin shekaran da wanda yake bayan shi. Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya tausaya mana, ya shirya da mu, ya shirya mana da zuri'a mu bisa hanyar sama daidaiciya. To, lokaci ya riga ya tafi, hadari ya sa an ɗan samu cikas. To, muna fatan ruwan da aka yi din Allah ya sa ya zama albarka a gare mu, zama alheri, ya kyautata ainihin gonakinmu, mu ji daɗin samun ci gaban rayuwa. Darasinmu a yau shine wato amana, kiyaye amana da kuma alkawari yana daga alamar imani. Za ka ce mutum bai cika alkawari, to imanin sa tawayayye ne. In aka ce mutum bai riƙon amana, imanin sa ragagge ne. Kamar yadda malam ya yi mana wa'azi, ba zan dai kana sai a tashi kawai ba, ana sai mu tashi kawai komai ya, domin Malam Muhammad Awal Ahmad ya tattaɓo wurare daban-daban. Allah ya saka mashi da alkhairi. Alhamdulillah ya san da khaliqin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mafi kyau, wato shine mafi kyautata halitta. Wa nasirul muttaqin, kuma shine mai taimakon masu jin tsoron sa. Kenan wanda ba sa tsoron shi ba, Allah ba zai taimake su. Allah ka taimake mu. Wa waliyyu salihin, kuma shine majibancin mutanen ƙwarai. Biyadihi nawasil alami, wato a hannunsa ne makwarkwadan dukkan halitta suke. Ma'ana wato abin nan, gashin goshin kowane mutum yana riƙe a hannun Allah. Biyadihi nawasil abin nan, nawasil alami. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Yabo da godiya, wato muna shaidawa babu abota da gaskiya sai Allah wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, la shabiha lahu, kuma ba shi da ainihin wato abin nan, ba shi da abokin kama, wala nazira lahu, ba ya da mataimaki, wala walada lahu, kuma ba ya da ɗa, wala walida, kuma ba shi da uba, wala sahibatun, ba ya da mata.
Duka wayannan wato ana yin su ne don taimakon juna. To shi Allah bai buƙatar taimakon kowa. Huwa fa'alun lima yurid, shi mai aikata duk abin da ya nufi. La yus'alu amma yaf'al, ba mai tambaye shi abin da ya aikata. Abin da ya aikata shi kenan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muna shaidawa lallai annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Arsalahu Allah rahmatan lil alamin. Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam domin ya zama rahama ga dukkan talikai, wato mutane da dukkan, ina ce alamin, wato dukkan halitta gaba ɗaya. Don wato zuwan annabi Muhammad wato rahama ne ga dukkan halitta baki ɗaya. Wani wuri ana cewa wata rana lokacin da aka saukar da wancan aya cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya zama to rahama ga dukkan talikai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril, ko a cikin rahaman nan akwai abin da ya shafe ka? Ita eh. Shi a kullum kafin a saukar da wannan aya, kullum yana tunani ne za a shafe shi, ba shi kaɗai ba, sauran halitta. Amma da wannan aya ta sauka sai ya amince cewa eh, to ba kuma za a shafe ba, abin da yake tunanin ba zai faru ba. Allah zai bar kowa ya aikata abin da ya ga dama na shari'a ko na bata, ranar alkiyama sai a saka mai da shi. Saɓanin abin da aka riƙe mutanen baya, idan sabo ya yawa sai a kawar da su a kawo wasu. Ubangiji subhanahu wata'ala, zamawar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ga dukkan talikai, sai aka soke wannan. Kowa, ko dai mutum ya ji wa'azi ya gyara, ko kuma ya ki gyarawa, ya yi yadda yake so, ya yi abun da ka. To wanda duk ya da ka kuma ya sani za a dake shi. Duk wanda ya da ka za a dakar. Allah ka shirya da mu. Saboda haka in an tashi dukan shi kuma babu gurin gudu. Allah ka shirya da mu. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa wato yawmul fana, ranar karewa. Wa zawalin samawati wal ard, ranar da sama da ƙasa duk za su gushe. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jal, an tajtanibu al-khiyana wal ghadar fi amanatikum wa uhudikum, العهد الذي بينكم وبين الله والعهد الذي بينكم وبين الناس، إن العهد كان مسؤولا. يسأل الله العباد عن عهودهم يوم القيامة، يوم يتذكر الإنسان ما سعى في الدنيا من خير أو شر فيجازيكم به، إما خيرا فخيرا وإما شرا فشرا. قال الله تبارك وتعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Muna godiya ga Allah. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ina muku nasiha da ni kaina cewa mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, mu nisanci ha'inci, mu nisanci yaudara, wanda wani shi wayannan abubuwa su ake ganin su ne wayo yanzu. Mu kiyaye cikin amanoninmu da alƙawuranmu, alƙawari muka yi tsakaninmu da Ubangiji, ko kuma alƙawarin da yake tsakaninmu da, wato tsakaninmu da kanmu, wato tsakaninmu da juna. A ji saboda lalacewa, har yanzu cewa ake ma African time ko wa a saba alƙawari ba komai ba ne ba. In ana so a yi taro ƙarfe 10, da sai a ce to ana so a haɗu ƙarfe 9. 9 na yi shaf, ba kuma African time ba, wai ba har ma an san cewa time ɗin ba nan kirki ba ne, amma kuma ana kafa hujja da 9 ta yi shiru, 9:30 an ɗan fara bullowa ɗaya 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 zuwa 10, wayanda suka fara zuwa suna neman tashi. Yanzu abin da za a yi, ai dama ku yi haƙuri, yanzu za a fara, dama 10 ake so. A'a, 10 ake so amma kuka ce 9. Kun sa mutum ya yi asarar lokaci wanda kowane wuni, kowane kwana guda muna asarar numfashi 24,000. Kowane awa ɗaya numfashi 1000 yake fita daga jikin mutum. Ya tafi kenan kuma ba zai dawo ba. To a sa mutum ya asarar numfashin minti 60 awa guda, 1000 kenan, wanda da an bashi kila da yayi wani abu a gida wanda zai samu lada. Allah sauƙaƙe. Saboda haka cika alƙawari yana daga cikin alamomin imani. Alƙawarin tsakanin mu ne da Ubangijin mu ko kuma tsakanin mu ya mu. Lallai alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Allah subhanahu wata'ala zai tambayi bayansa game da alƙawuransu ranar alƙiyama, ranar da mutum zai tuna abin da ya aikata a nan duniya na alkhairi ko na sharri, fa yujazikum bihi, a saka muku da shi, imma khairan fa khairan, ko dai alkhairi a saka muku da alkhairi, wa imma sharran fa sharran, ko kuma sharri kuka aikata a saka muku da sharri. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari ya kasance a baya abun tambaya ne. Fataqullaha ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, wa hdaruhu wa kafu iqabahu, ku ji tsoron sa kuma ku ji tsoron azabar shi. Wala tattabi'u ahwa anfusakum, kar ku bi soye-soyen zuciyanku ba da zuhurul haqq, bayan gaskiya ta riga ta bayyana, wal barahin, da hujjoji, fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ta bayyana cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-umur bil wafa'ul ahd, na umurnin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wajen cika alƙawari fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Fa ya ibadallah, awfu bil uhudikum alladhi ahada Allah ilaykum fi kitabihi al-karim mimma awjabahu alaykum mimma awjabahu alaykum min da'atihi wa khashiyatuhu. Malai ya ku bayan Allah, ku cika alƙawuran da ku kuka yi tsakaninku da Ubangiji. Kowa ya yi alƙawarin zai bauta ma Allah a wannan duniya ba tare da tauye komai ba. To wannan alƙawari ku cika shi, wanda yana nan a cikin littafin shi mai girma, daga abubuwan da ya wajabta a kanku na yin biyayya a gare shi da jin tsoronsa, bi an ta'atu bihi masanatu, shine alƙawuran nan ku zo da su gwargwadon iyawa. Wa bi nahyi allazi nahakum an, kuma abin da ya hani akan shi, abin da ya muku hani akan shi, to ku nisance shi. An taita nibuhu wa bi ijtinabil kaba'ir, da nisantar manyan zunubai ne, nisantar manya manya min zunubi na zunubai, li yukaffira ankum sagair. Idan kun yi haka sai Allah ya kankare muku ƙanana ƙanana min zunubi ku na zunubanku, wa yudkhilukum aljanna, kuma ya shigar da ku aljanna, jannatin na'im, aljannan ni'ima. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in dai har kun nisanci manya-manyan zunubai wanda muka yi muku hani a kansu, Za mu kankare mu ƙanana ƙananan kuma mu shigar da ku mashiga mai girma, ita ce aljanna. Allah ka shigar da mu. Man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa, to wannan ya rabauta, ya samu rabo, rabo mai girma. Fa ya ibadallah, hafizu ala hududillah, ku kiyaye, ya ku bayan Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wala ta'tadu, wala ta'taduha, kar ku ƙetare su. Min hududillahi alwafa'u bil ahd, yana daga cikin dokokin Allah cika alƙawura, wa ada'il amana, da bayar da amana, ila man istahaqa biha, ga wanda ta cancanta a gare shi. Da fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari qala sallallahu alaihi wa sallam: idza bayyat al-amana fantaziru as-sa'a. Qala: kayfa ida'atuha ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wa sallam: idza usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantaziru as-sa'a. Fa ya ibadallah, awfu bil uhud alladhi bainakum wa bain ikhwanikum, an tahfazu kullu ma ahadtum bainakum min al-uhud al-amwal. Malai ya ku bayan Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kar ku ƙetare su. Yana daga cikin kiyaye dokokin Allah, wato kiyaye alƙawari da bayar da amana zuwa ga masu ita wanda suka cancance ta. Ya zo cikin hadisi cewa, wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan kuka tozartar da amana, to ku saurari tashi alƙiyama ya kusa kenan. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yaya kuma za a yi har ma za a samu mutane masu batun da amana, ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce, i to kamar yaya, ya Rasulullah? Yace, idza wasnida al-amr ila ghairi ahli, idan aka jingina abu zuwa ga wayanda ba ma abotan abun ba, kuma ga ana irin wannan, fantaziru sa'a, to ku saurara tashi alƙiyama ya kusa. Fa ya ibadallah, awfu bil uhud alladhi bainakum wa baina ikhwanikum. Ya ku bayan Allah, ku cika alƙawura wanda yake tsakanin ku da kuma ƴan uwanku. An tahfizu kullu ma ahadtum bainakum, ku kiyaye duk abin da kuka alƙawarta a tsakaninku, min al-uhud al-amwal, na alƙawuran dukiya ne ko kuma na alƙawura ne, awul urub, ko na alƙawarori wani amal min al-ummal, da kuma alƙawarin wato na aiki daga cikin ayyuka, sawa'un amal hukuma awul sharikat, wato aiki ne na hukuma aka yi da ku, an ɗauki mutum aiki, zai zo wurin aikin nan ƙarfe 7 ko ƙarfe 8, amma wata ran sai 12 zai zo saboda shi oga ne. Wata ran ya zo 9, ya zo da wuri kenan. Allah sauƙaƙe. To wannan yana daga alamomin rashin imani, rashin cika alƙawari, ko da ko wani ma'aikatan ne, balle kuma wanda kuke tsakaninku da Ubangiji. Aikin nan aikin hukuma ne, aw sharika, ko kuma aiki ne na kamfani. Bi an tabakkaru, shine ku yi sammako, ila amakin la'amal, zuwa wuraren aiki ta lokacin, ku riƙa zuwa wurin aiki cikin lokaci almahaduda, wanda aka iyakance, min gayar tafaridin, ba tare da sakaci ba, ba tare da yin fashi ba. Wala tabarrahu amakin la'amalakum hatta yatimma alwaqt, kuma kar ku riƙa barin ayyukanku har sai lokaci ya cika cif. An ce ya zo ƙarfe 8, ya zo 11, ya ƙara nawa? Awa 3. An ce a tashi ƙarfe 3, ƙarfe nawa ake tashi daga aikin gwamnati?
Ƙarfe 4 ko? Ta ce za a tashi ƙarfe 4, ya tashi ƙarfe 2, ya zo 11, ya tashi ƙarfe 2. Maimakon zai yi aiki 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, awa 8. To shi ya yi awa na? Ya zo 11, ya tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 ma. Kaga ya zubar da wajen awa 5. Amma da za a ɗan yi jinkiri ba a biya shi albashi ba na kwana ɗaya ko biyu, sai ka ji na neman yadda za a yi ko a yi zanga-zanga nema. Allah sauƙaƙe. Shi ne malam yake cewa lallai ya zamanto kuna yin sammako zuwa wuraren ayyukan kai, ko ba wurin aiki ba, ko da kasuwanci kake, yi ƙoƙari ka riƙa fita da wuri. Domin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi addu'a, ya ce: "Allahumma barik fi bukhuri ummati." Ya Allah, ka sanya albarka ga sammakon al'ummata, ka sanya albarka ga sammakon al'ummata. Saboda haka, ashe kun ga zai kyau ne ya zamanto wato mutum ya kiyaye. Allah ji kan Malam Musa Muhammad, ba dan ya rasu ba. Yana ba mu labari wani mutum ya samu aiki na gadi, sai aka ba shi labari mai gidan nan fa yana cin mutuncin mutane kuma yana korar jama'a. Shi kuma gashi an ɗauke shi. Shi da ya zo wajen Malam Musa, ya zai sai ce, "To bari mu baka magani. Ƙarfe nawa ya ce ka je?" Yace 7. "Ƙarfe nawa za a tashi?" Yace 6. Yace, "To kullum 6:30 ka kama hanya, kana zuwa ƙarfe 7 saura ka zo gurin bakin aiki." Yana diba ya ga cewa ga kanan. Kuma kar ka yadda ka je ko ina sai ka kai ƙarfe 6 nan cif wanda ya diba ma, sannan ka tashi. Ya ce, "Haka za a yi malam, shi kenan ba wani addu'a da abu ne?" Ya ce, "A ai addu'an kenan, ka kiyaye ka'ida." Malam ya ce ana nan wata rana sai ga bawan Allah ya zo, yi sallama, malam ya fito. Shi, "Malam, ka gane ni?" Ya ce, "A ban gane ka ba." Sai ai ni da na zo na baka labari cewa na samu aiki, amma ga irin halin mutum, wallahi shawarwarin da ka bani, Allah ya ta malam, yanzu Allah ya sanya soyayya tsakaninmu, kuma ya nemi alkhairai ma bayan albashin da yake biya. Lafiya lafiya muke zaune. To me yasa? Saboda ya riƙe alƙawari, ya riƙe kuma amana. Saboda haka yan uwa, lallai ne mu kasance muna ainihin ƙoƙari, muna sammako wajen ayyukanmu, na hukuma ne aka ɗauke mu, ko na jama'a ne, ko kuma na kamfani ne. Kai da zamanto mun tashi daga wurin aiki hatta ya timmal waqt, har sai lokaci ya cika. Wala takunu Allah wa rasulahu, kar ku ha'inci Allah da manzansa. Da naqasul uhud, wajen tauye alƙawari, wal khiyana, da ha'inci, fi amanat, a cikin amanonin da aka baku. Ai tazlimu anfusakum, kun yi haka sai ya zamanto kun zalunci kawunan ku, wa antum la tash'urun, alhali ba ku sani ba. Da haka ne kafa gaji da baka lashe kenan. To bari mu dan ƙara wannan. Fa ya ibadallah, la takunu ka ba'd al-muslimi al-yawm. Ya ku yan uwa, kar ku zamanto kamar sashen waɗansu musulmai a yau, allazina yatahawanuna bil uhud, wa'inda suke wulakantar da alƙawura, wa hifzul amana, suke wulakantar da kiyaye amana, wala yabaluna, ba wato ba su damu ba, ba ruwansu da ya kace labul uhud, ba ruwansu da saba alƙawari, ba abin da ya dame su. Wal khiyana, haka nan ba ruwansu, ba su damu da ha'inci ba, fi amanatihim, a cikin amanoninsu. Wala yarawna ikhtilaful uhud ala shay'in, wato ba sa ganin saba alƙawari, wato ba sa ganin wani abu ne mai girma. A'a, ya samu lahu hayyinan, suna tsammanin abu ne mai sauƙi, suna tsammanin abu ne mai sauƙi. Walakin aqibatuhu dhilm, sai dai ku sani ya ku yan uwa, Ƙarshen mai saba alƙawari, ƙarshen mai wato cin amana, ƙarshensa zullun, shine wulaƙanci, wa nadamatun, da nadama, alaihim, akan su, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Tun daga nan za a fara gani. Wa ya khalifu lahu wal wa'd, ya ku masu kare alƙawura, masu saba alƙawura. Wa ya gadiru fi qawli, ya kai mai ha'inci a cikin maganarsa, wa amalihi, da aikinsa. Wa ya ka'inu fi amanati, ya mai ha'inci a cikin amanar shi. Wa ya zalimin fi mulki, ya mai zalunci a cikin mulkin shi. Wa ya katimu fi ilmi, wa ya katimun fi ilmi, ya mai tawayewa a ilimin da aka bashi, faɗi gaskiya ba zai faɗa ba saboda ganin abin da yake dan samu. Wa ya kazimin fil qawl, ya mai yawan ƙarya a cikin maganganunsa. Wa ya nafiqun fi qalbi, ya mai munafinci a cikin zuciyarsa. Abshiru bi su'il khatima. Masu wayannan halaye, mala ya ce in ne muku bishara, wato wajen mutuwa za ku yi mummunan mutuwa. Ku dubi yadda ake mutuwa yanzu, wani ma sai an kula ɗakin an bashi ciki, yana ta buge-buge, yana ta buge-buge. Al'amura duk sun an lalata al'amura. Mala ya ce ya mai zalunci a cikin, wato a cikin mulkin shi, ya mai ha'inci, mai ɓoye gaskiya a cikin ilimin shi. Wa ya kazibun fi qawlihi, ya nafiqun fi qalbihi, abshiru bi su'il khatima wa azabu bin nar. In ne muku bishara da mummunan cikawa da kuma azabar wuta. Qala sallallahu alaihi wa sallam: likulli gadirin liwa yawm al-qiyamah maktuban fiha ismuhu, yuqalu: hadhihi gadaratu fulani bin fulani, unzur. Wato manzo sallallahu alaihi wa sallam ce lallai wato za a rubuta a goshin mutum, za a rubuta sunan shi cewa wannan mutum mayaudari ne, ya kai wani mayaudari, ya kai wani mayaudari, wanda kuma wato rayuwarsa ta ƙare a nan duniya yana ainihin yaudarar mutane, yana ha'inci. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Waja fil hadisi akhar, wato ya zo cikin wani hadisi na ƙarshe a yaƙuri, allazi rawahu al-Bukhari bi qawlihi azza wa jal: salasatu ana khasamuhum yawm al-qiyamah, rajulun a'rabi summa gadara, wa rajulun ba'a hurran fa akala samanahu, wa rajulun ista'jara al-adil fastawfa minhu amad wa lam yudihi ajruhu. Wattaqullaha ya ibadallah, wahdharu الظلم والغدر والخيانة في أمانات إلى العاقبة، أو إن العاقبة للمتقين. Mana ya ce ya zo cikin hadisi cewa Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ce mutane uku, mutane uku shi zai yi jayayya da su, shi zai yi shari'a da su ranar alkiyama. Na farko, mutumin da aka bashi wata amana saboda ni, saboda Allah, sannan kuma ya zo ya yi ha'inci, ya yi yaudara. Da mutumin da ya sai da ɗa kuma ya ci kuɗin. Wani zai ce, a sai da ɗa ba an samu labari ya zo kwanaki, ko in ce bara, ana ɗiban yara daga Kano a kai can kudancin nan a sayar, asiri ya tonu, amma kuma ba wani mataki aka ɗauka ba. Su dai shugabanninmu na arewa, kai ka ce mun yi masu yawa, Saboda haka suna son ma duk inda duk wani abu da zai kawo a ce an rage mu, da shi bai samu da shi ba. Allah sauƙaƙe. Ubangiji Allah ya canza mana mafi alkhairi. Na uku, rajulun ba huran fa akala samanu, shi ne na ƙarshe. Wa rajulun isa ajar al. Sannan na uku shine wanda mutumin da ya ɗauki ɗan ƙodago, fastawfa minhu amal, wato ɗan ƙodagon ya cika aikin da ya ɗiba mashi, walam yu'mihi ajrahu, amma shi kuma ba shi ladan aikin ba. Al'akas, al'amru bil akas. Yanzu mafi yawanci abin ya koma su masu aikin su suke yaudara. Sai mutum ka ɗauke shi aiki, in ba kana kusa ba sai ya anshe kuɗin ya kashe, bai yi ko rabin aikin ba. Ko wani yaro na ya yi aiki da safe, ya je gona ko ya ba da noma, ya yi waye, amma ba abin da suka yi wanda sun anshe kuɗin. Sai suke mashi wani Allah ya kuri gobe, dama wani aiki ne na gida aka matsa masu suka gama, gobe za su fara mashi. Kai har an anshe kuɗin, amma kuma ba fara aikin ba. Al'amuru bil aka suke ne. Allah sauke. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutumin da zai ɗauki dan kodago, shi dan kodagon ya cika mashi aiki da ya dora mashi, amma kuma ya hana shi ladansa. Fattaqullaha ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Wa hazaru bil mafuni, san zalunci, wal gadar da ha'inci, yaudara, wal kiyanati da cin amana, ha'inci a cikin amana. Innal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe na ƙwarai yana tabbata ne ga masu jin tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin masu jin tsoron ka. Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka shirye da mu, ka shirye mana da zuri'a mu bisa hanya kamar daidaita. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala hadha nabiyil karim. To akwai wani bawan Allah da Allah ya mishi rasuwa jiya.
Yau.
Yau ne ya rasu?
Safi.
Yaron suna aikin mota ne. Wato ba ma maganar mutuwan shine abin da yake tada hankali ba, irin abin da ya gudana a can jihar Benin ne. Wato abin da ya kawo shi ba shi ne direban ba. A wai kanan baban shi ya ce da shi yaron mota.
Eh, amma shi ke yin mota.
Eh, to lokacin da abin zai auku, za a ɗarin zai auku, ya ga kamar za su yi karo ne, sai ya kauce. Da ya kauce kuma sai ya je ya bugi pole na NEPA. Ƙarshe dai Allah ya anshi rayuwarsa. To shi ne aka ce abin da aka kashe kafin a zo janaza ma komai ₦600,000.
Akan dukan ƙwallon.
Wai akan wannan pole ɗin 500,000 pole. Su NEPA suka ce sai an biya su 500,000. Sannan wai akwai 'yan iskan gari.
Bayan ya mutu.
Allah sauƙi. Su kuma 'yan iskan gari suka ce ba za a taɓa gawan ba sai an ba su 100,000.
Ɗan sanda.
A ba 'yan sanda ba.
Ya ba su.
Eh?
A cikin daji.
'Yan iskan gari irin wanda suka kashe kwanaki, suka kashe 'yan farauta ɗin nan. Wai ba za a ɗauki gawan ba sai an ba su 100,000. Sai da aka ba su.
Malam, wannan zai je na manyan mu.
Gaskiya ne.
Da sai da mun kola.
Wallahi.
Sai dai da kana magana game da yadda ake fasa mutane, wallahi ba a daina.
Ba daina ba.
Kuma wannan abin da kaje ana yi, mutane mu ne ba su damu da su nemi aikin su nemi ƴancin ba. Suna ɗaukar cewa wannan wani abu ne wanda mu gidadawa ne, kuma sun ba an ban mu haka. Sallama su ake.
Sallama su ake. Na ce ka so na iskan gari ba za a iya maganin su, ya ce ai ba mu iya maganin su sai dai Allah kawai. Wai na kawai za su iya fito na fito da su sai sojoji, amma 'yan sanda kawai bi suke zagwagwar zagwagwar da 'yan sanda ɗaya bindiga a rataye.
Dama suka samu ai ba ai shi ba mutanen da suka ne wanda suka daga ɗaurar auren ne.
Eh.
Sun san ba abin da ake.
Sun san ba mutum 10 nawa ne.
San cewa za a kama su a kashe ba wanda ne.
Mota guda fa, kuma motar ma ta AB ce.
Yake da ya san ai sun san ba da guda.
Mutanen ma daga ainihin jami'ar abin da Ahmadu Bello Zaria suke. Motar na cikin jami'a ne. Amma a ƙone ta, a kashe mutane.
Jami'a ga kuma muka komai.
Allah ya sauƙaƙe. To muna fata irin waɗannan bala'o'i Allah ya mana maganin su. Kuma shi wannan yaro muna fata Allah ya gafarta masa. Yana da ƙoƙari ƙwarai wajen addini, kuma yana da ƙoƙari wajen taimaka ma ƙannansa. Amma ga shi mahaifin shi ya rasu, mahaifiyar shi ma ta rasu, daman shi ne jagoran ɗan, Allah ya sauƙaƙe, abin da ya shafi gida. To shi ma kuma ga shi babu. Allah ne yadda ya so. Muna fata Allah shi ya masa gaba. Amin, amin, amin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir.
Allah.
A takbir. A takbir. Shugaban majalisar malamai kuma shugaban kwamitin da'awa na ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kenan ta gudumar gasar kewaye, Malam Abu Sufyan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya cikin mizanin kyawun ayyuka mu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Yanzu kafin liman ya zo yi jawabi, ladanin masallaci ya zo ya kira sallah.